الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba 23 da watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya daidai da 24 da watan 12 watan Disamba miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan ranar ta Talata a wannan masallaci na Wadarul Hadith da yake wannan unguwa ta Cimitau a cikin wannan birni na Tawa, jamhuriyar Nijar. Wanda kuma wannan shine darasi na 118 a jerin darussan mako da muke gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma shine darasi na 17 a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka ta Ali Imran. A satin da ya gabata mun kwana a aya ta 41, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قال رب اجعل لي آية، قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Yau in Allah ya yarda za mu fassara aya guda huɗu kacal a cikin wannan sura, tun daga aya ta 42 zuwa aya ta 46. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Muna roƙon Allah ya sanya Alƙur'ani, ya sanya son Alƙur'ani a cikin zukatanmu, da kuma sauwaƙe muna fahimta da haddata Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Aran sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Allah ce wa idh, ya ma'aikin Allah, ka ambata musu lokacin da mala'ika ya ce ya Maryamu, ya kena na Maryam, inna Allah astafaki, lalle Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓe ki, wa tahharaki, kuma ya tsarkake ki, wastafaki ala nisa'il alamin, ya kuma zaɓe ki akan mata na duniya baki ɗaya. Wannan ayar, inji malaman tafsiri suka ce, ba shakka akwai ababe auju da suke nuna watan cewa Maryam alaiha salatu wassalam Na daga cikin bayan Allah mata da Allah ya zaɓa. Idan muka ɗauko ma'anar jumlar, Allah ya ce, wa idh qalatil mala'ika, ya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaika wa sallam, ka ambata musu lokacin da mala'ika ta ce, wani mala'ika ne? Shine mala'ika Jibril. Qalatil mala'ika baya nuna cewa ai mace ce ta faɗi wannan maganar, a'a, mala'ika Jibril ne ya faɗi wannan maganar, wanda da wannan ne Larabawa suka ce ai mala'iku ɗiya mata ne na Allah subhanahu wa ta'ala, har Allah ya masu raddi, astafal banat alal bani, yanzu Allah zai zabi ɗiya mata ya bar ɗiya maza. Allah ya kare mu. To Allah ya ce ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, lalle Allah ya zaɓe ki. Istafaki mana ikhtaraki, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ki. Masu ga ce a nan da Allah ya ce inna Allah astafaki, ubangi subhanahu wa ta'ala ikhtaraha min bayni nisa'i zamaniha, Allah ya zaɓe ta a tsakanin matan da suke a lokacinta, li khidmatil masjid, dan ta yi hidima da masallacin Allah subhanahu wa ta'ala na al-Maqdis, sannan kuma wal baqa fil mihrab, kuma ta zauna ta yi rayuwa ta dare da rana a ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, a wurin da aka keɓance don bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɗabi'ar ta mace zauna a cikin masallaci ta yi hidima wa masallaci abu ne can da ba a san da shi ba a zamanin su. A zamanin na Maryam ba a san cewa mace ta ƙaurata koma masallaci ba tana hidima ɗakin Allah subhanahu wataala, kuma ta zauna ta ware wuri don ibada cikin masallaci. Wannan abun ba sanan ne ba ne. To sai Allah ya zaɓe ta da wannan al'amarin. Ina fatar mu fahimta. Sai Allah subhanahu wataala ya taimake ta da wannan ala kasratil ibadati wat tafarruq laha, ta samu dama da lokacin da za ta yi bautar Allah subhanahu wataala, saboda bautar Allah tana da alaka da lokaci. Shi yasa na daga cikin mafi tsadan al'amari a rayuwar mutum musulmi shine kula da lokaci. Idan ka ga mutum baya saita lokacinsa, shi kowane al'amari ya zo da shi zai tafi da shi, to in kana neman wanda bai san aikin da yake ba cikin mutane, an ka zo gare shi an ƙari. Lokaci abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwa. Duk abin da za ka yi a rayuwarka wallahi na da alaƙa da lokaci. Shi yasa Allah ya rantsi da lokaci a hurare da dama a Qur'ani mai girma. Na daga cikin ababe guda huɗu wanda Allah zai tambayi kowane musulmi a ranar tashin alkiyama, daga ciki akwai lokaci jama'a. Allah zai tambayi kowane musulmi, kowane mutum ma game da lokacinsa. Me kai a cikin lokacin da Allah ya baka dama? To sai Allah ya bata lokaci da dama ta tabota wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya ƙara mata matsayi, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya umarci shi ta ambace sa. Kaga zaba na farko da Allah ya mata, inna Allah astafaki ay li khidmatil masjid, Allah ya zaɓe ki dan ki hidima wa masallaci, dan ba kowane mutum ba ne Allah yake son yi masa wani abu na ibada. Sannan kuma zaba ta biyu, Allah ya zaɓe ta akan ta ba da lokaci wa zama cikin inda za ta yi ibada. Zaba ta uku a nan shine kuma Allah subhanahu wataala ya ba ta dama da lokaci ta yi ba ta bauta wa Allah subhanahu wataala, ta gana da Ubangiji. Dama shi Allah in kaga ya baka lokacin ka gana da shi, to kana cikin mutanen da yake ra'ayi. Idan Allah baya san dan Annabi Adam, baya ra'ayinsa, to Allah subhanahu wataala ba zai sanya masa son ibada ba. Amma daga lokacin da Allah ya sanya wa mutum son ibada, to tilka alamatun ala anna Allah subhanahu wataala yuhibbuhu. Wannan alama ce take nuna cewa Allah subhanahu wataala yana son wannan bawar. Sai Allah ya ce wa tahharaki, Allah ya tsarkake ki. Malamai sun yi maganganu alal aqall zance mafi guda bi masu ƙarfi kware da gaske akan cewa wa tahharaki me ake yi da cewa Allah ya tsarkake ki. Suka ce ai wa tahharaki min al-kufri wash-shirki, Allah ya tsarkake da kike daga dukkan nau'in kafirci da kuma shirka wa Allah subhanahu wataala. Domin babban tsarki shine tsarkin zuciya. Idan zuciya bata tsarkaka ba, ko da gangan jikin mutum yana alaz, yana lafiya lau, ga ado da kwalliya, ga manyan kaya a jikinsa, in zuciyar na da datti aikin banza ne. Shi yasa abu na farin da ake da buƙatar a gyara shine gyara zuciya.
Da wannan ma'aikin Allah ya share shekara 13 yana gyara zukatan bayan Allah a garin Makka. Kakin ayi hijira zuwa garin Madina, shekara 10 aka yi ana gyaran zukata. Tauhidi ake so a seta zuciyoyin mutane, a wanke su daga shirka da datti, su san Allah subhanahu wataala. Saboda duk in akwai birbishin shirka a cikin al'amarin, to mutum ba zai gano Allah subhanahu wataala ba. Da suka ce ai inna Allah wa tahharaki ai min al-kufri wash-shirki, Allah ya tsarkake ki daga kafirci da shirka. Suka ce ai wa dhunub wal ma'asi, kuma Allah ya tsaita aiwatar da zinubai, tana cikin wanda aka kare, ba ta yi saban Allah subhanahu wataala ba, kuma Allah ya hana ta yin ta sabe sama gaba ɗaya. Zance na biyu suka ce ai wa tahharaki ai min sa'iril adnas, Allah ya tsarkake ki daga sauran datti na rayuwa, min alhaidi wan nifas, daga jinin biki da kuma jinin haida. Cewa jinin Allah ya tsarkake ta, tunda jinin haida ai kazanta ce, jinin biki kazanta ce. Shi sanya su Yahudawa da Majusa da in mace tana haida to ba sa zama tare da ita, ba sa cin abincinta, ba sa cin abinci ma a cikin kwanon da ta ci abinci, bal ma wasu suna hita su bar mata gida, ba sa alaka da ita. Kai akwai waɗanda su tirke mace suke yi a bakin gida, da kasan ana tirke tinkiya, a turke ta, a mata wani a haike cikin ta wata bukara da a sanya ta a ciki, suna ganin kamar wata kazanta ce. To ba shakka jinin haida da kazanta ne, wanda Qur'ani ya tabbatar da wannan. Daga cikin abin da Allah ya mizanta matan aljanna da su shine azwajul mutahhara, mata ne tsarkakakku, ba sa jinin haida. Sannan kuma shi jinin haidan nan Allah ya rubuta su akan dukkanin ɗiyamaci, kuma alama ce jima suka ce idan ka ga mace ta fara jinin haida, to yana nuna cewa mahaifarta ta shiryu tsaf, ta daidaita gun ta ɗauki ciki. Daga lokacin da mace ta fara yin haida, to ta kai dama ana gane balagar mace ne da ababe guda huɗu, in ji malamai. Abu na fara, ta kai shekara 15. Abu na biyu, ya zama to ta fara mafalki. Abu na uku, ya zama to akwai a meke da suna nono fito a kirjinta. Abu na huɗu kuma shine ya zama to ta fara jinin haida. To wayannan su ne alamun balagar kiyama ce. To daga lokacin da kiyama ta kai wannan shekarun, to kuma marata mahaifarta tana shirye gun doka da, inji malamai. Ina fatar mu fahimta. Ashe kaga a ce wai Marias Professor ake cewa duka wannan watan ana son a karya addini ne, a bar yaran mu wai su lalace. Allah ya kare mu. Suka ce wa taharaki ay min sa'iril adnas, daga sauran datti irin kai haida da jinin biki. To sai dai masu suka ce kalmar cewa ba ta haida, wannan zance ne ya ci karo da abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shi haida katabahu Allahu ala banati Adam, Allah ya rubuta ya sanya ɗiyan annabi Adam mata su dinga yin haida. Kaga cewa Maryam tana cikin ɗiyan annabi Adam, da aka cewa ba ta yin haida, wannan magana ce wadda bata tabbata ba. Sannan kuma ai ba rashin yin haida ba ke nuna cewa ba yin haida ba ke sa a yi cewa mace bata tsarkaka ba. Suka ce ai matan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam suna haida. Gashi Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tace ina karanta alqur'ani, annabi yana karanta alqur'ani a kafafuna ina kunci, alhali kuma wa ana haid, ina cikin haida. Gashi an zo aikin haji, manzon Allah ya tafi da iyalinsa, sai ɗaya daga cikin matansa tana fama da larura ta haida. Sai annabi ya ce ba za ta yi tsawafi ba, ta je ta duk abin da ake irin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, a je a yi tsawa Arfa, a yi tifa. Lokacin da jini ya doke mata, ta yi wanka, suka zo ta yi tsawafi. To kuma Allah da kansa da yake cewa fa alqur'ani yake cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tatheera. Kaga duk cewa suna yin mi, suna haida. Wasu malamai suka ƙara cewa wa yutahhiraki ay wa tahharaki afwan, suka ce ai da shafa ta maza ba namijin da ya tabe ta. Suka ce to ai gashi nan kuma Fatima radiyallahu anha wa ardaha mutahhara ce, tsarkakakkiya ce, amma kuma tana da miji, ta yi aure, sannan kuma tana da 'ya'ya. Ta aure Ali radiyallahu anhu wa arda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alimu jama'a dai, Zance na farko zai fi ƙarfi gun hujja cewa Allah ya tsarkake zuciyarta da dukkanin nau'i na kafirci da kuma shirka da yin zunubi da kuma sabon Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ce kuma wastafaki ala nisa'il alamin, kuma Allah ya zaɓe ki akan matan duniya baki ɗaya. Faddalaha Allahu ala nisa'il alamin, Allah ya fifita ta, ya sanya ta daga cikin mata masu fifiko a cikin matan duniya baki ɗaya. Kuma sai Allah ya sanya ita na Maryam alaiha salam ihda sayyidat ahli janna, tana cikin ɗaya daga cikin mata shugabannin ɗan aljanna. Ita Maryam alaiha salam cikin aljanna tana cikin manya-manyan mata a aljanna, shugaban ne. Misal Aisha radiyallahu anha wa ardaha, lokacin da ma'aikin Allah yake jiya, ya kira Fatima sai yake mata magana, sai ta fashi da kuka. Suka yi magana ta biyu sai ta yi murmushi, ya mata magana ne a kunya. To bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suke tambayar ta me ya faru, take cewa ga abin da manzon Allah yake cewa ta cewa anti sayyidatu nisa'i ahli aljanna, ke ce shugaban matan ɗan aljanna baki ɗaya. Daga duk wata mace ta shiga aljanna to tana ƙarƙashin shugabancin suwa su Fatima, Allah ya kara mata yarda. Jama'a mun fahimta? To daga cikin shugabannin aljanna mata akwai Nana Maryam, Allah ya kara mata yarda. Sannan kuma Allah ya zaɓe ta da haihuwar annabinsa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kaga al'amari na annabtaka, Allah ya zaɓi ya sanya danki annabi ba ƙaramin al'amari ba ne. Kamar yanzu ne Allah ya sanya ɗanka ya zamanto ɗalibin ilimi ko mahaddacin alqur'ani, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Haka ne ko? To kaga sai Allah ya zaɓe ta, ya sanya ɗanta ɗaya daga cikin annabawan Allah kuma jiyayyu a cikin annabawan. Sannan kuma sai Allah ya sanya ita na Maryam da ɗanta ayatan lil alamina, aya ce wa talikai a duk duniya. In ana biga misali sai aka ce matar da ta haihu ba namiji bai kusance ta ba, duk duniya mace guda ce, ita ce na Maryam alaihi salatu wassalam. Ita ce wanda ta haihi da jinjiri, wanda kuma ta haihi sarar ta haihi sai fara magana, amma kuma ba wani dan namiji da ya taba kwantawa da ita, ba ɗauko wani maniyin wani ba aka sanya mata a mahaifarta, ba wani mani da shiga mahaifarta. Haka dai al'amarin Allah ya kasance. Kaga wannan aya ce, wannan zaba ce tawa ta Allah subhanahu wataala. Hadisai da dama suna nuna cewa Maryam alaiha salatu wassalam na daga cikin mafi girman mata a rayuwa. Ya zo a hadisin al-Imam Tirmidhi, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah na cewa hasbuka min nisa'il alamin. Yace in kana son ka gano mata manya manya na duniya, ba wa mondial ta duniya tun daga farko har ƙarshen ta, wai ba nan lokaci ba kawai, a'a, tun daga Annabi Adam har zuwa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matan duniya guda huɗu ne. Manzon Allah sai yake cewa Maryam ibnatu Imran, Maryam diyar Imran, mahaifiyar Annabi Isa. Sai ce kuma wa Khadijatu bintu Khuwailid, da Khadija diyar Khuwailid, uwar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, mahaifiyar Fatima, mahaifiyar Ruqayya, mahaifiyar Ummu Kulthum, mahaifiyar Abdullah, mahaifiyar Al-Qasim, mahaifiyar Zainab. Mun fahimta ko? Sannan kuma wa Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Fatima diyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, da Asiya matar Fir'auna. Kaga wa'annan matar manzon Allah ce su ne wato nisa'ul alamin a duk duniya. In ana zancen mata, to wa'annan su ne mata nagartattu a rayuwa. Jama'a mun fahimci karatun? A wani hadisi na al-Imam al-Bukhari, ma'aikin Allah ke cewa kamula min ar-rijali kathirun wa lam yakmul min nisa'i illa Asiyata bint imra'at Fir'aun wa Maryam bint Imran, wa inna fadla Aisha 'ala an-nisa'i ka fadli ath-tharid ala sa'iri at-ta'am. Ma'aikin Allah yake cewa da yawa daga cikin maza sun cika sun batse a wajen hankali. Da yawa daga cikin maza sun cika, hankalinsu ya kammala, rezokinsu san fursan ne. Sai ce amma duka duniya tun daga Hawwa har zuwa ƙarshe, to a cikin mata ba wasu suka cika suka batse a wajen hankali sai wayannan matan. Yace Asiyatu imratu Fir'aun, Asiya matar Fir'auna.
San ba karamar mace bace Asiya. Ubangiji fa yayi mata alkawarin gida a cikin aljanna, ma gina mata cikin gida cikin aljanna. Addu'a ta yi, addu'a ta yi akan Allah subhanahu wataala ya gina mata gida a aljanna. Kuma tace walajjini min fir'auna wa amalihi, Allah ka tsare daga fir'auna da kuma aikin sa. Tace walajjini min alqawmi zalimin, kuma Allah ya karɓa mata. Dai kenan ko sai ki tawo Maryamu wa Maryamu bintu Imran, binti Imran, da Maryam diyar Imran, mahaifiyar Annabi Isa. Sai ce wa inna fadla Aisha. A wata ruwayar ya kawo Fatima da Khadija, da ya zo sai ya ce wa inna fadla Aisha, shi kuma falalar Aisha ala sa'irin nisa'i, akan sauran mata, ka fadli tharid ala sa'iri ta'am, kamar falalar fifikon sarid ne akan sauran abinci. A tharid wani abinci ne da Laraba suka fi so a wannan zamanin, wanda ba kowa ba ke ci sai wanda ya kai ya cika ya ɓaci aljihunsa da yauni. Ko kun baja, sai wanda ya kai ya cika aljihunsa da yauni ke cin wannan abincin. Sai ka ɗauka abincin masu kuɗi wanda babban abinci ne wanda kowa na buƙata. To ita falalarta kamar haka, kamar abincin ne da sauran abinci, inji ma'aikin Allah. Yana cewa tana da falala, amma me bata kai wayancan matan daraja falala ba, duk da cewa ita ce ahabbun nisa ila nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To a ƙarshen wannan ayar sai ba sai ka tattauna, wai shin ya halitta mace ta koma masallaci da kwana? Tunda da Allah nan gashi ai a masallaci ya iske ta, mala'ika ya tarar da ita ne a wajen da take bautar Allah subhanahu wataala. To shin ya halarta mace ta dawo masallaci ta kwana, ko kuma ta yi itikafi a masallaci? Masu ce ba shakka ya halitta, amma da sharadi. A musulunci halal ne, ba illa ba ne mace ta dawo masallaci da kwana in har za ta amintu daga fitina. Da sharadi, in har za ta amintu daga fitina, in ba wata fitina da zai tayar masa da hankali. Ko kun fahimta? To idan babu fitinar, to bi ake yi da fitinar a nan? Za a dinga kawo mata hira a masallaci, kaga sai a tsaida. Har idan zawa za su dinga zawwa a masallaci ana zawarci, to sai a liƙe zama a masallacin, sai a liƙe zama. Da sauran cewa zai zamanto za ta ja wasu za su keta mata alfarma. To kaga sai a tsida, sai a tsayar. Suka ce dalili, zamanin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam akwai wata mata Sauda, wata mace baka da take kwana a masallaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ko ma'aikin Allah bai hana ta ba. To tunda ma'aikin Allah bai hana ba, to kaga kenan mu ba za mu ce ba haramun ne ko illa ba ne, amma da sharadin a kiyaye fitina a cikin al'umma. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Allah ya ce ya Maryam qunuti li rabbiki, ya kena da Maryam, uqnutu li rabbiki, ki dawwama akan da'a wa ubangijinki, wasjudi, kuma ki sujuda wa Allah subhanahu wata'ala, warka'i, kuma ki ruku'i wa Allah, ma'ar raki'in, tare da masu yin ruku'i. Wanne zamanto godiya wa Allah subhanahu wata'ala. Anan ne malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala da yawan na Maryam wannan falalar ta cewa Allah ya fifita ta, ya tsarkake ta, kuma an fifita ta a cikin matan duniya baki ɗaya. To sai Allah subhanahu wata'ala ya umarce ta ta lazamci godiya wa Allah subhanahu wata'ala. Daman sunna ce ta Allah, duk Allah in ya maka al'amari na alkhairi na ni'ima, to Allah yana son ka gode masa. Allah yana so idan Allah ya maka wani abu na ni'ima ka gode masa. In Allah ya baka lahiya, to kawa Allah godiya. Allah ya baka kasuwa na zawa da kyau, kawa Allah godiya. Wani abu kake nema a duniya ka samu, kawa Allah godiya. Duk abin da Allah ya maka na ni'ima, ai maka haihuwa, kawa Allah godiya. Kai aure, kawa Allah godiya. Ka gina gida, kawa Allah subhanahu wataala godiya. Duk wani abu da ka samu na rayuwa, to kawa Allah subhanahu wataala godiya. Suka ce ya za mu gane wannan? Mu dibi tarihin annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah yake cewa ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Allah ya ce ya annabin Allah Annabi Musa, Inni istafaituka 'ala nasi, ni Allah na zaɓe ka akan mutane da na baka annabtaka. Sannan kuma wa bi risalati, da kuma manzanciyar sai ya ka manzo na turo ka zuwa ga wasu al'umma da ake cewa Banu Isra'il. Wa bi kalami, kuma na zaɓe ka ta hanyar na zaɓe kai magana daidai, ka dinga jin magana ta. Sai ce fa khudh ma atituka, da ka riki abin da na baka, kakkai wasa a ciki. Sai Allah ce wa kun minash shakirin, ka zamanto cikin masu godiya wa Allah subhanahu wataala. Haka na Maryam alaiha salatu wassalam, da Allah ya ce ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, sai ce ya Maryamu qunuti li rabbiki, li rabbiki, li rabbiki afwan, ya ke Maryam ki kunuti, ba na ki tsarkake ibada, ki dawwama cikin ibada wa Allah subhanahu wataala. Duk abin da zaki na ibada to ki dan neman yarda ta Allah subhanahu wataala. Wannan da mu ake karatun jama'a. Duk abin da za mu yi na ibada to ana buƙatar mu samu watan alqunut a ciki, mu samu yi dan Allah subhanahu wataala, ko mu tabbata a cikin bauta ta Allah subhanahu wataala. Sannan kuma mu sa ikhlasi cikin duk abin da za mu yi. Sannan Allah ce wasjudi, kuma ki sujuda wa Allah subhanahu wataala. Ki sujuda kina mai kankantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Warka'i ma'ar raki'in, kuma ki ruku'i tare da masu yin ruku'i. Suka ce wannan ba shakka an samu taqdimi da akhir. Wanne ake fara tsakanin ruku'i da sujuda a sallah? Sai an yi ruku'i ake yin sujuda, amma sai Allah ce wasjudi warka'i, ki sujuda sannan kuma ki ruku. Suka ce wannan baya na cewa ala tartib ne, ba Allah ya jeranto ba ne, a'a, abin da ake da buƙata dai ruku'in yana gaba da mi da sujuda. Hadisai da dama sun tabbatar da wannan. Kaga Allah yana son ta mi ta yi masa ibada ta hanyar godiya. To ni da kai idan Allah ya mana wani abu na rayuwa na ni'ima, to Ubangiji subhanahu wataala yana son mu gode masa ta hanyar yin wani abu na ibada. Allah subhanahu wataala lokacin da bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzanci da annabci sai ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Wannan maganar inji malamai suka ce Allah ya umarci manzon Allah ne da yawa Allah subhanahu wataala godiya. Ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda kake lulluɓe, Allah ce qumil layla illa qalila, ka dinga tashi cikin dare kana ganawa da Allah saboda godiya bisa ni'imar da Allah ya maka. Illa qalilan, sai dan kan daga cikin daren, nisfahu, rabinsa, aw inqus minhu qalila, ko kuma ka rage daga rabin ya zama to dan kadan, aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara akan rabi, warattilil qur'ana tartila, kuma ka rera alqur'ani rerawa. Suka ce wannan maganar da Allah yake manzon Allah, to Allah yana son annabi ya dage akan godiyar Allah subhanahu wataala. Ba suka ce ba wani abu da yake dawwamar da ni'ima a rayuwa ta komi ce kamar da'a wa Allah subhanahu wataala da kuma tsarkake ibada wa Allah subhanahu wataala. Duk ni'imar da Allah ya maka in kana son ta dawwama, to ka zamanto mai da'a wa ubangijinka, wannan ni'imar za ta dawwama da yarda ta Allah subhanahu wataala, kuma ka zamanto mai godiya wa Allah subhanahu wataala. Sharuɗan tabbatar ni'ima jama'a guda biyu ne. Na farin, ka ci gaba da da'a wa Allah subhanahu wataala, ka zamanto kana yin abin da Allah yake so kuma kana barin abin da Allah baya so, kuma baka wasa da ibada. Dan daga lokacin da mutum ya fara wasa da ibada, musamman ma ta sallah, to ya ɗauko cikin rukunnan halaka kashi 99 duk ya jawo maka su. Daga lokacin da mutum ya fara wasa da sallah a rayuwarsa, cikin rukunnan halaka guda 99 duk ya jayo maka su. Saboda ba wani abu da mutum yake yi Allah ya ga kimarsa a duniya kamar sallah. Ba wani abu da za ka yi Allah ya ga kimarka, ka samu kima a wajen Allah da izza kamar sallah. Ina fatar mun fahimta. To rukunin farko na tabbatuwar ni'ima shine da'a wa Allah subhanahu wataala, yin sallah bisa ilimi, yin ta a lokaci, kiyaye rukunnanta da farillanta da sunnoninta. Sannan kuma abu na biyu, kai dan Allah ba dan al'ummar ci kana yi ba. Abu na gaba cikin rukunin shi kuma ka dinga wa Allah godiya. To ai godiya wa Allah subhanahu wataala, ibada wa Allah ita ma godiya ce. Ko kun fahimta? Ibada wa Allah ita ma a matsayin godiya ce. Allah ya datar da mu. Sai Allah yake cewa
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Allah ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yahtasimun. Allah ya ce manzon Allah zalika min anba'il ghaibi, wannan fa na daga ciki abin da muka baka labari, abin da ya faru da Nana Maryam, da Allah ya ce ya Maryamu inna Allah astafaki, da mazancin Annabi Zakariya da aka yi, da mazancin Imran tun a baya. Allah ce min amba'il ghaibi, na daga cikin labaran da yake ɓoye taskace a taskar Allah subhanahu wataala. Nuhihi ilayka, musu Allah muka yi maka wahayinsa. Ashe kafin Allah ya baiwa manzon Allah labarin abun, manzon Allah bai san da shi ba. Wannan yana tabbatar da annabin Allah bai san gaibi ba. Annabin Allah bai san gaibi ba. Idan aka ce al-ghaibu, in ji malai suka ce huwa ma la ya'lamuhu illa Allah, abinda ba wanda ya san sai Allah subhanahu wataala. Hatta mala'iku ba san wannan al'amarin ba, hatta mala'ikun ba san abun, ba san shi ba. To wannan shage cewa gaibi. Da an samu wata halitta cikin halittun Allah tana da labari abun, to ya ta zama gaibi. To Allah ya ce manzon Allah zalika min amba'il ghaibi, labarin Imran da matarsa Hannatu, da labarin ɗiyarta Maryam, da labarin Zakariya alayhi salatu wassalam, da labarin ita Maryam diyar Hannatu. Allah ce min amba'il ghaibi, na cikin labarai na gaibi wanda ba wanda ya san wannan abun sai Allah. Sai ce nuhihi ilaika, yanzu musu Allah muka yi maka wahayinsa, dan haka yanzu ba gaibi ba ne. Nuhihi ilaika, mun yi wahayinsa zuwa gare ka, ya fita zama mi, ya fita zama gaibi. Gashi arama ya sani, ni ma na sani, kuma kun sani, da haka ba gaibi ba ne. Sai Allah yake cewa manzon Allah wa ma kunta ladaihim, kai annabin Allah baka a wurin, babu ka a wurin. Idh yulquna aqlamahum, a lokacin da su al'ummar wannan zamanin suke jefa alƙalumman su da zumar ayyuhum yakfulu Maryam, wane ne zai renina na Maryam? Abin da ya faru in ji annabin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam shine bayan rasuwar shi Imran, tunda ya bar matarsa da juna biyu, shi kuma Imran malami ne, yana karantar da at-Taura, ba annabi ba ne, yana karantar da littafin at-Taura. Amma shi annabi Zakariya annabi ne, ko kun fahimta? Shi annabi Zakariya annabi ne, to yana tare da su Imran da kuma su wayannan mutanen, su banu Isra'il. To lokacin da aka haihina na Maryam, sai mahaifiyarta ta zo da ita wajen su. Faqala Zakariya, sai annabi Zakariya yake cewa ana haqqu biha, ni nafi kowa cancanta da na reneta. Dalili na ya ce khalatuha indi, ƙaunar mamata mata ce a gona, ƙaunar mahaifiyarta mata ta ce. Ita matar annabi Zakariya ƙauna cewa matar Imran. Ko kun fahimta? Yace to ni nafi kowa cancanta da na reneta saboda ina da alaka da ita ta ɓangaren matata. Faqala wa qala banu Isra'il, sai su kuma suka ce nahnu ahqqu biha, mu muka fi cancanta da mureneta. Dalili bintu alimuna, suka ce babanta malamin mu ne, mahaifinta da Allah ya ma wafati malamin mu ne, shike karantar da mu at-taura. To sai suka fara su husuma, kowa sai ya ja, sai husuma ta ba ta barke. Annabi Zakariya ce shi zai rene ta, suka ce a'a mu ne. To a shari'a idan al'amari ya citura aka rasa yadda za a yi, mu a musulunci farduhu ila Allah war rasul, sai a mero Qur'ani a duba, a dubi hadisan manzon Allah. To shi kuma shine annabi, yanzu me za a yi? Kar a yi son kai. Sai ya ce to a je da yin ƙuri'a, a je da mi, a je da yin ƙuri'a. To ya za a yi ƙuri'ar? Sai suka ce to ƙuri'ar da za mu yi, wannan tekun da yake tafiya, alƙaluman mu da muke rubutun attaura da shi, kowanne ya zo ya jefa sa, in alƙalamin ka ya tsaya bai tafi ba, to kai ne Allah ya yarda ya lamince da ka kula da Maryam. Idan kuma alƙalamin ka ruwa suka tafi da shi, to.
Sai dai ka haƙura, Allah bai zaɓe ka ba. Ko kun fahimta? Dama duk al'amari na rayuwa, misali yanzu a gidanka misali matanka ne, sai ka zaka yi bulaguro. To a ka'ida ta musulunci ba cewa za ka yi ba ke amarya tashi mu tafi ba, a haka nan wannan kayi zalunci, kayi son kai. Ko kun fahimta? Zaka baiwa kowace dama ce, wala Allah ita ma uwar gidan tana buƙatar a fita da ita. To ya za a yi? Idan kuka zauna aka tattauna, sai kowace tana cewa tana buƙatar ta tafi, to sai a dawo da yin ƙuri'a, sai a rubuta tafiya da kuma zama, sai a cakuɗa, sai kowace ta ɗauko. In kika ɗauko tahiya, to da kika ɗauko kayanki, ba ni ba ne na ɗauko. Ba a cewa kayi son kai. Kika ɗauko zama, to haka zaman zaki zauna. Kamar yadda wasu daga cikin wasu masail da har yanzu wasu ma'aurata, musamman masu ƙara mata ba su gane ba a ramma, shine akwai wani kuskure da muke yi a rayuwa a shari'a. Idan mutum ya ƙara mata ta biyu bayan yana da mata guda, musulunci ya shar'anta in budurwa ce kai kwana 7 a gunta, idan bazawara ce kai kwana 3. To idan kwanan ka uku suka ƙare ko kwanan ka bakwai suka ƙare, to yanzu washe gari da zaka ka wannan kuskure ne. Zaunawa za a yi da ita uwa da damun duka uwa, kowace amarya ce, da ita mace ta farko da ta biyu. Dan a kaida ta musulunci a raba babu uwar gida da amarya, babu. Kowanne duka amare ne, duka matan ka ne, dukkan su guda ne. To sai a zauna da babban da ta farkon da ta biyun, sai a zauna. To musulunci ga abin da ya karantar, na yi abin da musulunci ya karantar kwana 7, to yanzu ina ya kamata in tafi? Su za su taimaka ga inda za su ka tai. Idan an wata ce to na yafe ma yaya ta ka je ɗakin ta, to shi ke da an kare. In kuma ita ya ta ce a ka je ɗakin ƙaunata, to ga an kare. Idan suka ce kowace can ɗaki ta zaka, to sai a dawo da mi da yin ƙuri'a. Ko kun fahimta? Sai a zo a matakin yin ƙuri'a, sai a rubuta kwana da kuma kwana empty da takarda bit. Wanda ta ko kwanan to a ɗaki ta za a kwana, wata ɗauko takarda empty kuma sai ta kwana empty ita ba. Shi ne musulunci, ina fatar mun fahimta. To Allah ce wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum. Daga Allah ce baka a wurin lokacin da suka zo yin ƙuri'a suna jefa alƙaluman su da suke rubuta at-taura da shi, da zimar wai ayyuhum yakfulu Maryam, wane ne zai reni, zai kula ya tarbiyyantar da Nana Maryam. To sai aka zo aka fara jefawa. Sai manzon Allah yake cewa fajaratil aqlam, duk wanda ya zo ya jefa alƙalaminsa sai ruwa ya tafi da shi, duk wanda ya jefa sai ruwa ya tafi da shi. Annabi Zakariya yana zawwa ya jefa, sai alƙalamin ya tsaya tsaf cikin ruwa, da alamar mi Allah ya zaɓe shi dan mi dan wannan muhimmar. Da wanda suka ce in kaga mutum Allah ya taimake shi da zimmar kula da marayi, ko idan kaga mutum na kula da marayi, to zaba ce ta Allah subhanahu wataala. Ko kuma ta to mu ma Allah shi zaɓe da wannan muhimmar. Ba kowa ba Allah yake zaba da wannan muhimmar, wannan aikin Allah ya baka, ya dora maka yaunin kula da marayi, ba kowa ba ne yake, sai in Allah ya zaɓi yarda kai. To Allah kare da mu ta wannan ɓangaren, Allah kare da mu. Sai Allah yake cewa, annabi yake cewa wa ala qalamu Zakariya, sai alƙalamin annabi Zakariya ya tsaya tsaf. Wa kanat al-ayatu lahu, sai zamanto shine ake nuni da cewa ya kula da Nana Maryam, li'annahu nabiyyun, saboda shine annabin Allah. Ina fatar mun fahimta. Zaka mas'ala ta ƙuri'a jama'a shine ka'ida ta musulunci. Duk abin da aka zo aka yi saɓani to ai ƙuri'a. Ko tafiya kuke cikin mudda dare misali, ana tafe da dare, ko kuka zo wani wuri sai suka ce to a tafi, suka ce a kwana, to sai a je da ƙuri'a. Haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ƙuri'a ga iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu in zai bulaguro yana yin ƙuri'a tsakanin matansa. Ya wanda sunanta ya ɗauko ya fito, to da ita za a tafi, saboda gujewa rashin yin adalci. To maza diya kuma ba adalai ba ne a nan. Zaka tare wani kullun in zai tahiya arama da amarya ake tahiya, sai a ce ke tabbaki ta kula da gida, in jiwa tana da haƙƙi kuma a nan a fita da ita. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai Allah ce wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, baka a wurin lokacin suke husuma, suke jayayya akan wanda ya kamata Ya riki nana Maryam. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Sai ya ce wa yukallimu.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Allah ya ce idh qalatil mala'ikatu, ya ma'aikin Allah ka ambata musu lokacin da mala'ika ya ce ya Maryamu, ya kena na Maryam, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min, Allah yana miki albushir da wata kalma daga wajensa, ismuhu al-masih Isa ibn Maryam, sunansa al-masih Isa ibn Maryam, wajihan fi dunya, Allah ya sanya shi mabuci kima da daraja a duniya, wal akhirah, da kuma gobe alkiyama yana da daraja da kima, wa min al muqarrabin, kuma yana cikin mutane suke kusanci da Allah subhanahu wataala. Wannan ayar jumar suka ce da Allah ce ya id qalatil malaika, ya annabin Allah ka ambata musu lokacin da mala'ika Jibril ya ce ya Maryam, ya kira na Maryam. Kaga a Qur'ani mai girma tun daga farko har ƙarshen sa ita ce mutum guda tilo da Allah ya ambaci sunanta Qur'ani, mace da Allah ya kira sunan ita kadai ce, ya Maryam. Allah ya ce ya kina na Maryam, inna Allah yubashshiruki, inji malaka ce Allah yana miki albushir, Allah yana miki bushara da mi da da. Allah subhanahu wataala yubashshiruki, Allah yana miki bushara da da minhu, daga gunsa, bi kalimatin minhu, da wata kalma daga wajen Allah subhanahu wataala. Wata kalma ce? Shine shi Annabi Isa, kalimatun min Allah. Wannan kalma ce kun fayakun. Allah ya ce kawai ya zamanto, sai abin ya faru, sai ga Annabi Isa ya wanzu, kamar da Allah subhanahu wataala ya ba da labari a cikin suratu Maryam alaiha salatu wassalam. Allah ce wadhkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulamun ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. الله يتي واذكر يا مأيكن الله صلى الله تعالى عليه وسلم كأنبتا مسو كباس لاباري في الكتاب مريم أتكن شأن لا تاريخ نانا مريم، daga cikin tarihin nana Maryam. Allah ce idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, lokacin da ta fito daga cikin mutanen ta ɗauki jiha ɓangare na sharq. A sharq shine inda rana take fitowa, sai kuma ai inda rana take fitowa ta bar al'umma ta tafi. Allah ya tafattakhadhat min dunihim hijaba, samu sitra tsakaninta da ta sanya sitra tsakaninta da mutanenta, shamaki tsakaninta da mutane, saboda mi kasu zamanto suna ganin ta lokacin take ibada. Ita ibada alan ibada ta nafila su ake ka ɓoye, ita nafila su ake ka ɓoye jama'a, amma farilla ka bayyana kawai. Duk wata farilla da mutum zai yi, Allah bai yarda ba ita a ɓoye, a fili ake yi. Kun bayyana duk abin da aka ce farilla ne a fili ake yin sa, amma nafila su ake ka ɓoye. Sallah guda biyar a ɗaki ake ko a masallaci? A masallaci. Zakka in zaka fitar kawai ba za ka yi ne a duhu ko kuma za ka bayyana kowa ya san ka fitar, za ka bai wa bayin Allah ka nuna. Aikin hajji sai an haɗu, haka ne? Daga azumi ma duka tarihi ake yi. To amma duk wani abu na nafila sai Allah ya sa kawai tsakaninka da shi da kada wanda ya san kana yi. Ko kun bayyana? Duk abin da yake nafila ne to ka bar shi tsakaninka da mahaliccinka, saboda gudun kada shi dan ya rudar da kai cewa ai ni kaza nake, ni kaza nake.
Kana cewa ni kaza nake, to kuwa yayi galaba akan ka. Shi Allah da kake yi dan sa, wallahi ya san kana yi. Ai ba abin da manzon Allah yake cewa daga cikin mutane guda bakwai da Allah zai katange a inin alkiyama, ya sai ya sa a cikin kunarsa, akwai wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yaminuhu ma shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Akwai namijin da zai sadaka yayi kyauta har hagunsa ba ta san abun da da masa bayar ba. Tsabar mi? Tsabar boyewa, tsabar yadda yake ɓoye al'amari, bai sun a san yayi. To Allah ce fattakhadhat min dunihim hijaba, sai ta sanya sitira tsakaninta da mutane saboda kasu ga tana ibada, kuma cewa ka ai wance kaza ce tana kaza, sai zamanto shirin sai ya sa mata wani abu a zuciya. Sai Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai musu Allah muka aiko mata mala'ika Jibril, fatamassala laha, sai ya suranta mata, ya siffanta mata basharan sawiya, gashi mutun tsayayye kamilin namiji, sai ya zo ya tunkare ta. Tana ganin shi, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, tace Allah ya tsare ni daga sharrinka. Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, tace Allah ya kare ni, ina neman tsarin Allah subhanahu wataala daga sharrinka in har kai mai jin tsoron Allah subhanahu wataala ne. Gashi mutum daidaita a halitta, kyakkyawa, sun kuwa ki wanda bai samu ba, kuma ya tinkaci kuma budurwa. Shi yasa a musulunci hadari ne, balma haramun ne mutum ya keɓance da mace daga shi sai ita ba muharramarsa ba. Ko da ko ka kai sadakinka a gidansu, matuƙar ba ɗaura aure ba, musulunci bai yarda ba ka keɓance da kai sai ita. Ku da ce ko da ka kai sadakinka a gidansu, to ka kai su a matsayin ajiya ne ko? Ajiya ka kai. E, ka kai ajiya, zaka ba matarka bace. Haramun ne ka zo daga kai sai ita a barku har karhe 1 na dare, karhe 2 kuna hira venturazar, ko ka ɗauko saman mashin, ko kai in fita kinta ku je sayayya. Wannan haramun ne, maguzanci ne, ba musulunci ba ne, arnanci ne, ku kiyaye. Kuma kai uba, kakka yarda dan mutun ya kai kuɗi sadakin diyarka a gidansa, a gidanka, to ya zamanto ka bashi ƙofar duk lokacin da ga dama ya zo. A'a, yaushe take halitta gare su su zauna daga shi sai ita? Lokacin da aka daura auren, lokacin da aka daura aure. Kai su Usaimin alaihi rahmatullahi ta'ala da ya tashi a fatawarsa cewa hatta irin wannan fiye ta salula, ya ce in dai ba buƙata ba, in dai ba buƙata ba, to bai halitta. Irin alkadan kira ta kudan gaida ya gida akwai, shikenan kawai. Amma duk abin da zai tadda maka shawa tsakanin, ya ce to ya haranta. Ka fa kai kuɗin a gidan, amma bai halitta ba. Ina fatar mun fahimta. Da haka wannan kuskure ne wasu uwaye suke yi, daga lokacin da mutum ya kai sadakin yarsa, sai zamanto ya dinga yawo da ta cikin da mashin, sannan kuma shine kabu kabunta, shine tufafinta. Wannan ba Allah bai tsara masa ba. Allah yana ciyarwa da kula da mace yana zamantowa wajibi ne akan ɗa namiji daga lokacin da aka ci a gidanka. A musulunci tana zamantowa haƙƙin ciyarwa yana tabbatuwa ne a wuyanka lokacin da kuka tare a gidan. An kata a gidan, ta tare, ta bar uyayenta, ko da an ɗaura aure, in tana gidansu Allah bai ɗora maka ba. Su gun malaman malikiya ma suna cewa matuƙar ba akwai saduwa tsakaninka da ita ba, to bai halitta baka ce da ita. Ina ba mun fahimta. Da kamar da dama suna ihsani, Allah ya ba su lada, Allah ya ba su lada. To tace inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, Allah ya tsare ni daga kai in har kai mai jin tsoron Allah subhanahu wataala, in kana jin tsoron Allah subhanahu wataala. Qala, sai malaika ce inna ma ana rasulu rabbik, ni fa ba mutum ba ne, ni ba mutum ba ne, kwata kwata ba mutum ba ne, lastu basharan, ni dan sako ne daga wajen ubangijinki, Allah ne ya aiko ni, ya aiko ni zuwa gare ki, li ahaba laki gulaman zakiya, dan daina baki bushara da miki albushir cewa Allah ya tsara kin samu da tsarkakakke, tsana nagartacce, da abun alfahari da kowace uwa ta duniya. Ko kun fahimta?
To jin za ta samu da malam sai hankalin ta ya buga, sai ya tashi. Qalat anna yakunu li ghulam, ya za a yi in samu da, ta wace hanya zan samu da, walam yamsasni bashar, ba wani ɗa namiji da taɓa taɓin jikina, ba wani ɗa namiji da taɓa taɓa hannunsa ya sa ɗora hannunsa a fatar jikina, shine walam yamsasni basharun, balantana ya kai da kwanciya da ni. Tace kuma walam aku baghiya, kuma ni ba na karuwanci, ni ba karuwa ba, kuma ni ban da auren da miji zai kwanta da ni har na samu dan da. Dole hankalin ta tashi. Sai ce kazalika qala rabbuki, abin da na faɗa miki da haka Allah ya ce in gaya miki, ni ma dai sako ya baka ni, haka Allah ya ce in gaya miki kuma na gaya miki. Huwa alayya hayyun, shi wannan abun gun Allah abane mai sauƙi, Allah ya ce a gaya miki yin wannan abun, Allah ya halicci ɗa daga wajenki ba tare da namiji ba, abu ne mai sauƙi, fiti a birnin ji Allah. Eh, huwa alayya hayyun, Allah ya ce a gaya miki abu ne mai sauƙi, abu ne ba komai a wajen Allah. Dan kafin dan naki an yi wanda shi bai da ma uwa bai da uba, in shi wannan yana da uwa, eh, an yi wanda bai da uwa bai da uba. Tace sai ya ce wali naj'alahu aya, kuma Allah yayi wannan ne dan Allah ya sanya shi aya da ke nuna girman Allah subhanahu wataala. Ayatan linnasi, ya zama aya wa mutane cewa gashi dan da aka haifa bai da uba, ga uwarsa amma bai da uba, kuma ba wanda ya cikin sa. Wa rahmatan minna, kuma wata rahama ce daga wajenmu. Wa kana amran maqdiyata, kuma al'amarin ba shawara ba ne aka zo ayi dake, a'a, al'amarin tuntuni Allah ya rubuta a lauhil mahfuz, abin yana rubuce, labari ake baki. Anan take yana faɗin wannan magana, malam sai yayi busa cikin rigarta, sai ga ta cikin wata tar, shikenan kawai an kare, ga cikin wata tar kawai. Ba wani an tafi sayan agwalima, ba wani kaso kilishi, ba wani abu a wata galas, ba wani komi, wata tahihiya, ba wani tahiya wajen abu, ba wata ungozoma. Cikin wata tara gashi nan tank. Al'amarin sai ba ta mamaki. Sai ga naƙuda ta zo mata nan take fa, da doka cikin da hayye shi duka cikin lokaci guda aka yi, a wuni guda aka yi duka, Malam Jamilu, da doka cikin shi da hayye shi duka a rana guda kacal. Sai gashi kuma ta haihe yaron. To yanzu sai tunanin ta ya zo, to yanzu in ta je cikin al'umma me za ta faɗa? Ga ta kowa ya san ta cewa aikin ta ibada wa Allah. To ka san kuma kullum in ka zamanto na Allah, to idan kowa na akan ka. Eh, in ka zanto na Allah, to idan kowa na akan ka. Allah ya rufa mana asiri. To mu dawo a Ali Imran. Sai Allah yake cewa ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam, sunan shi Masih Isa ibn Maryam. To me yasa aka ce masa al-Masih? Suka ce abin sa aka sanya masa, Allah ya kira shi da al-Masih saboda yana shafar marar lafiya sai su warki da hannayensu. Kurba makaho in ya zo sai ya masa addu'a ya shafe sai ya warki. Kuturu ma haka nan. Duk wanda ya zo da rashin lafiya in ya shafe sai ya masa addu'a sai ya warke. Suka ce wannan yasa suna masa Almasihu. Wasu suka ce a'a, saboda yana matuƙar gaya ta kyawu. Suka ce a'a, li'annahu musiha min adh-dhunubi, saboda an shafe su daga zunubai. Sai dai Allahu ta'ala alamin jimala suka ce kauli mafi rinjayi ismuhu al-masih ibn Isa Maryam, Masihu Isa ibn Maryam. Suka ce wannan kalmar Allah ya ga dama ne ko ya sanya masa ita. Sai Allah ya ce wajihan fi dunya, shi annabi Isa wajihan ai za shahin wa qadrin wa sharfin, ma'abuci girma ne da ɗaukaka, mutum ne mai kima da daraja da mutunci fi duniya, a nan duniya, saboda Allah ya zaɓe sa, ya bashi annabtaka, ya bashi manzanci, ya saka masa da Linjila. Sannan a wajen mutane mutum ne mai daraja da kima, in baka da lafiya ana zuwa wajensa a nemi tabarruki, Allah ya yi addu'a, Allah ya warkar. Sannan kuma Allah ya sanya shi ne albarka a duk inda yake. Kuma sai Allah ya ce wa fil akhir wal akhirah, haka ma a gobe kiyama mutum ne mai kima da daraja da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala, saboda Allah ya sanya cikin ulul azmi na rusul. Sannan kuma Cetonsa Allah zai bashi damar ya ceto. Sai Allah ce wa minal muqarrabin, kuma yana a cikin bayin Allah makusanta ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe, wa yukallimun nasa.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Allah ya ce wa yukallimun nasa fil mahdi, kuma zai yi magana wa mutane. Wa yukallimun nasa, zai yi magana wa mutane. Shiwa shi Annabi Isa, fil mahdi, a lokacin da ke cikin tsumman goyo. Kuma wannan ya faru lokacin da ta zo da ya ga hankalinta ya ta tashi, hankalin na Maryam ya tashi, sai ya ce mata to abin da za a yi, wa huzi ilayki bi juz'in nakhl tusaqit alayki tusaqit bihi tusaqit alayhi alayki rutban janiya. Sai ce fakuli washrabi wa qarri aina, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Almuhim, idan kika zo wasu daga cikin mana suka tambaye ki wannan fa, to ki isharar cewa kin doki azumi ba kya magana. Duk mai buƙatar ƙarin bayani to je sila ina nan, ni zan yi bayani. Eh, yana nan, ya ce ni zan yi bayani. Ana zuwa ko ka Maryam da take bautar Allah ba ta kula kowa, to kuma ga ta da jariri, kuma na da alamu nata ne. Ka san mace ita ana jikinta yana gai, to alamun jikin nata ya gai, kuma ga ta tazo da ɗan ɗa. Suka ce anna laki hadha, suka ce ya ukhtu Harun, ya ukhta Harun, ma kana abuki mara'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Suka ce yake yar uwar Harun, babanki dai ba mutumin banza ba ne, ba dan iska ba ne, sannan kuma mahaifinki ba karo ba tulata a ce kin yi gado. Allah ce fa asharat ilayhi, suna buƙatar ɗan su gano nawaye. Sai Allah ce fa asharat ilayhi, sai ta nuni, duk mai son ƙarin bayani ya tambaye shi. Fa asharat ilayhi, qalu kayfa yukallimu man kana fil mahdi sabiya. Suka ce kake mu da hankali, ya za a yi wanda ke cikin tsumman goyo kuma yana jinjiri, jaririn da aka haifa, kuma a ce yayi magana? To yana jin wannan sai ce inni qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yace musu kai kusa, inni Abdullahi, ni fa ba dan Allah ba ne fa, bawan Allah ne. Sannan kuma ataniyar kitaba, nan gaba Allah ya bani littafi sunan shi Injila. Waja'alani nabiyyan, kuma ni fa annabi ne. Waja'alani mubarakan, kuma ni mutun ne mai albarka, ba dan shege bai, mubarakan, mutun ne mai albarka. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, duk inda nake. Wa ausani bis salati, kuma Allah ya min wasiya na tsaye da sallah, waz zakati, na bayar da zakka, ma dumtu hayya, matakar ina raye. Sai ce wa barran bi walidati, kuma Allah ya yi min umarni na yi biyayya ga mahaifiyata. Kaga bai da uba kenan. Wa barran bi walidati, sai ce walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah bai sanya mutum mai kangara ba. To wannan shine annabin Allah, Annabi Isa. Shi Allah ce wai kallimun nasa fil mahdi wa kahala, kuma haka in ya manyanta ya girma zai dinga mutane magana. Wa minas salihin, yana cikin mutane nagartattu, Allah ya sanya mu a ciki. Akwai wasu mutane guda huɗu jama'a da ba suka ce su wa'annan mutanen sun yi magana tun suna ƙananan yara, tun suna cikin tsumman goyo, jarirai ne suke magana. Daga cikin su ɗaya daga ciki shi annabin Allah Annabi Isa, wanda mun karanto tarihin sa a yanzu ko. To kuma akwai gulamu Jurayj, kuma akwai gulamu ashabul ukhdud, kuma akwai Ibn Mashita. Sannan kuma akwai wani mutum da ma'aikin Allah ya ba da labari, wanda sati mai zawwa sai mu karanta tarihi wa'annan mutanen guda huɗu da suka yi magana suna cikin tsumman goyo, in Allah ya yarda. Da fatan abin da muka faɗa Allah ya ba mu lada, kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.